Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Gaba ihu baya gangami wuyar duniya.
Tashi ka su zo su tada mu a nan wajen, za su kashe mu. Ka tashi, za su kashe mu. In suka tada mu a nan za su kashe mu. Kaji, ya Isa, ka tashi. Kaji, ka tashi. Ya Isa, ka tashi. Ka su zo su tada mu a nan wajen su kashe mu. Ya Isa, ya Isa, ka tashi. Ka tashi. A'a, eh bai mutu ba. Eh bai mutu ba. Eh.
Harira kenan. To ai ni a gurina duk rigan nan gabaki ɗaya ba wacce kai min ke a kyau.
Kai Ibro, kai kowane lokaci, ko da wani lokaci kai ka fiye zolaya ne.
Wannan zolaya ne, ai gaskiya nake faɗa.
Zaka ce wai duk rigan nan ba wanda duk kowa na fi shi kyau, ga su irin su Zainaba, su Fatima, su Aisha dukansu. Ai sun ma fi ni kyau.
Ta ai gaskiya nake faɗa.
To in haka ne ma ai kai ma kana da kyau. Kai ma duk rigan nan ba wanda ya kai ka. Kuma ka san na yi dacin masoyi.
Kai, ki daina zolaya na. Ki daina zolaya na don Allah, ke kin cika ba a wallahi.
A'a, to ba ga zahiri ba, ai gaskiya nake faɗa.
Ni kin san abin da ke burge ni ma?
A'a, sai ka faɗa.
Yanayin halayyarki. Sannan da kunyan nan da kike da shi. Wannan abin yana sa soyayya na da ƙaruwa a cikin zuciyana.
Allah ko Ibro?
Allah kuwa.
To kenan na gode. Haka dai kowa yake ta faɗi.
Gaskiya na yi dacen masoyiya sosai.
Haka ni ma na yi dacin masoyi sosai.
Na gode ma Allah. Sannan kin san abin da ke burge ni kuma?
Sai ka faɗa.
Rashin fitan naki da baki yi. Baki zuwa ko ina.
To ina zan je?
Daga gida sai kiwo.
Dole ne in fita in je na fita in kai nono ko kuma in dawo in tafi kiwo.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Allah ya bar mu tare. Kai kana kwana biyu ina ga wannan taki?
Zainaba?
Eh.
Za mu haɗu zuwa anjima a wurin ɗiban ruwa tare.
Da yake na kwana biyu bana ganin ku tare.
Muna haɗuwa. To sai yaushe kenan kuma?
Ah, kin ƙosa ne, kin ƙosa na tafi ne?
A'a, kawai dai zan je riga ne. Zan je kiwo.
Gaskiya ni ban ji daɗi ba. A ce na zo na ga masoyiyata kuma sai ki ce min za ki tafi kiwo.
To ai to baka zo a lokacin da ya kamata ba, yanzu nan kawai kiwo zan tafi. Kai ka san burina kullum a kodayaushe mu kasance tare da juna ai.
Shikenan. To amma shine za ki dinga cewa kuma yaushe zan tafi bacin na zo ne na ganki?
A'a, kawai dai zan tafi kiwo ne, amma na maka alƙawari muka sake haɗuwa na za mu zauna tun daga safe har zuwa dare mu tafi mu tare.
Yaushe?
A'a, sanda na kira ka.
Kai Kaɗo! Me ya faru ne? Kaɗo! Kai Kaɗo, lafiya? Kai Kaɗo. Kai Kaɗo, Allah sa baka mutu ba. Ai bari mu ji. Hai yana numfashi kaɗan kaɗan. Hai wannan yana neman taimako na gaggawa.
Baffa, kana ganin za su tashi?
To, sanin gaibu sai Allah.
Sun jigata da yawa. Anya ba gudun ceton rai suka yi ba.
Wannan kuma sai in Allah ya farfaɗo da su.
Allah ya tashi kafaɗanka.
Allah ya tona asirin wanda suka zalunce ku. Ni dai gashi na fara son ka. Ko idan ka tashi za ka aminta da soyayyata. Oh. Baffa. Baffa. Baffa, zo ka gani. Baffa ya farfaɗo. Baffa ya tashi.
Sannu. Sannu bawan Allah. Sannu. Ha, alhamdulillah. Sannu. Sannu ko? A kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Hai, kaman kurma ne ko?
Baffa har yanzu kamar a gigice yake. Baffa, ka ɗan taimaka mashi.
Sannu ko?
Allah sarki, Baffa kurma ne.
Hai, na kan kurma ne ko?
Yana da.
Hai, me yake cewa?
Kaman cewa yake wannan ƙanwan shi ce, sannan kuma akwai wani koyayen shi ne, ban gane ba, bari ya gama bayani sai mu gane.
To, yi haƙuri wanta. Hai haƙuri. Mu ba mu da nufin mu cutar da. Hai haƙuri.
Su uku ne, Baffa.
Hai, ni dai so biyu na gani akan tsauni na ɗauko su.
Baffa ya ce su uku ne.
Allah sarki. Kila ɗayan wurin gumurzu ya mutu. In kuma yana raye, Allah ta zamu dawo da shi. Hai haƙuri. Ya haƙuri. A kai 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 kai, ya haƙuri ba kukan nan. Kai kai, Allah sarki. Hai haƙuri. Allah da za a gan shi.
Allah sarki. A sun ban tausayi wallahi. Baffa!
Ai hai lafiya Zainabu?
Baffa zo, Baffa zo. Zo ka gani ta tashi.
Ina Yaya Isa?
Yi haƙuri.
Yi haƙuri ɗin.
Hayi haƙuri ko?
Su waye wannan? Za su tafi da ni.
Hayi haƙuri, hayi haƙuri. Inga. Mu ba mu nufin mu cutar da ke. Hai kin ji?
Yi haƙuri kin ji?
Zainabu, a kula da ita. Kamar yadda aka kula da shi ko?
To. Sannu.
Sannu. Kamata a shiga da ita. Ikon. Hukunci sai rabuwa. Yanzu na kusa da shi. Hayya, in Allah ya yarda. Duk abin da kake nema ko a wurinmu za ka same shi. Ai ni abin da ke damuna. Mini mini sai ka ga hawaye. Shekara na 8 ban hawaye ba sai ka sanin hawaye. Ai haƙuri. Ai haƙuri ba.
Ni kun yi wa 'yar uwan tambaye ki. Na fa kwana biyu Zainabu bata zo iban ruwa ba ne, lafiya kuwa?
Ni ma abin da nake ta tunani kenan. Kin ga asawo biyu muka yi gashi ba mu ganta ba. Allah ya sa dai lafiya.
To me zai hana an jima da yamma idan rana ya dan sauka sai mu je mu duba ta mu ga ko lafiya.
To shikenan ba damuwa ba. Mu je dan rana ta faɗi sai mu je mu duba ta. Kin ga yi zaman taron kenan.
Gaskiya.
Amma gaskiya ban ji daɗi ba da ban ganta ba. Kin ga mun saba fitowa tare gashi kuma ba ta nan ba.
Wato Isa, Sani, wato babban dalilin da ya sa na tara ku a nan ba wani abu ne, illa mu zauna in nusar da ku waɗansu 'yan al'amura na yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, ni mutum ne na mutane kuma mutum ne mai jama'a. To abin da nake so da ku, ina so ne duk irin waɗannan kyakkyawan ɗabi'un da nake da al'umma, kuma ku ɗauka ku saka su a ranku, a zuciyanku, ku riƙa tafiyar da su kamar yadda nake tafiyar da su ga al'umma. Sanin kanku ne, a karkarar nan ina da mutane nagari waɗanda kuma suke shaida na akan kyawawan halayya, kuma suna yabon wannan gidan ba tun yanzu ba. To shi sa na ga dacewa in kira ku in zaunar da ku akan cewa kuma duk abin da kuka gani ina yi da al'umman nan na kirki na gari, ku ci gaba da mu'amalar ku tare da su.
Duk abin da aka sani cewa wannan ya saɓa wa addini da zamantakewa na makwabci da kuma sauran al'ummarmu, a janye shi, kada a kuskura a yi shi. To dalili na kenan da yasa na tara ku. To Allah a kiyaye.
Sa su.
Amin.
Kun dai ji abin da dai ba mahaifinku ya gaya muku ko?
Mun ji mama.
Duk wanda ya ma iyayensa biyayya, to shi ma wata rana zai haifa.
Kwarai kuwa.
Kuma yana son a mashi, shi ma yana son a yi mashi biyayya. Don haka ku ɗauki nasiyan da babanku ya gaya muku. Allah ya muku albarka.
Na ce Sani, ko akwai wani nakan bakin kai na ɗan motsi, ko akwai wani shawarwari ne?
Ba wata magana, kawai sai dai kullum mu ci gaba da yi muku addu'a da fatan alkhairi.
To ba da Allah ya muku albarka.
Amin baba.
Eh, Isa fa.
Baba, ni sai dai in ce baba, Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka gabaki ɗaya.
Amin.
Sannan kuma shi duk lokacin da kaga iyaye suna yaban ɗansu, to shi kanshi ɗan ya tabbatar da cewa shi nagari ne kuma yana aiki mai kyau. To don haka baba, fatan da nake muku baba, Allah ya ƙara muku yawancin kwana da imani. Sannan kuma Allah ya mana albarka gabaki ɗayan mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Mama ke ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Yawwa, to kuma akwai wata wasiya da zan bar muku. Ko ba haka ba? Wato abin da nake so da ku, ina so ku sa a ranku cewa ko bayan babu raina, ni ma abocin addu'a ne. To Allah, a duk lokacin da kuka tuna da ni, a riƙa yi mun addu'a. Saboda haka a ci gaba da saka ni a cikin addu'a. Sannan wasiya ta biyu akan ƙannuwarku Habiba. Don Allah ku riƙe ta amana, kar ku yadda wani abu ya shiga tsakaninku da ita.
Insha Allah.
Sannan idan manzilin auren ta yayi, ko da ba na raye, don Allah ku yi hidima kamar yadda kuka san iyaye suke yi ma 'ya'yansu.
Insha Allah.
Na gode. Allah ya muku albarka.
Amin summa.
Allah ya muku albarka. Salame.
Na'am mai gida.
Wato malam ne ya aiko yana buƙatar ganina. Tun jiya da la'asar. To shi yasa na ce bari in je in ji menene ke faruwa.
Gaskiya ne.
Sa'an nan kuma na san dai duk batun da zai yi bai wuce batutuwa na waɗannan gonakin ba dai da ake ta tirka-tirka a kansu. To shi yasa na ce bari in faɗa miki, domin idan kika ga mun fita kuma mun jima ba mu dawo ba, muna can ana neman mafita. Eh, kuma za mu tafi da Isa ne.
To ina shi Sanin yake?
A'a.
To ai na gan ba sa tafiya su rabu da juna ne mai gida, shi yasa na tambaya.
To da ba sa rabuwa, shi ba yayan Sani ba ne?
Haka ne.
To shi Isa a matsayin shi na yaya, da shi nake so mu je, domin duk al'amurana da nake gudanarwa ina so ya fi sa ido sosai a ciki, domin duk abin da ya fahimta shi kuma zai zo ya koya mawa ƙaninsa. Ko ba haka ba ne?
Haka ne mai gida.
Ai an ce babban wa uba. Ko ba haka ba ne? So shi sa wani lokaci in muka yi tsinkaye tun daga nesa, sai kiga kuma abin da zai so kiga an yi kacibus ya zama daidai. Eh.
Mai gida. In Isa.
Na'am mama.
Ka gan babanka ya ɗauke ka zai kai ka can gurin ko?
Na'am.
To ya zamanto da kunnenka da idanuwanka. Duk abin da ake yi, zamanto hankalinka na kan gurin.
Insha Allah.
Ba wai za ka je ka zauna ka yi shiru a gefe ɗaya ba. Shi ma babanku da ka gan yana irin wannan abubuwan yana da duk yanda aka yi shi ma ko yayi a gurin iyayensa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Don haka mai gida sai kun dawo.
Kina tare min da baba mai jakai. To za mu je.
To mai gida sai kun dawo, ni ma zan shiga ciki.
To yanzu da Allah dai babu dan wani abu a hannuna. Ki samu kafin mu dawo.
Kar ka damu.
Yawwa.
Allah ya da Allah zai rufa asiri.
To madalla madalla. Za mu je sai mun dawo.
To sai kun dawo.
Mu je shige gaban mu.
Baba daɗin yana kai ba akwai hangen nesa.
Eh, shige gaban.
Ai ka hango baba ai.
To ya za a yi?
Hangen nesa ka baba yana da amfani.
Harira, ni ko na ga wani bako a gidan su Zainabu. Shin wane ne shi wannan?
Gaskiya ni ma ban san shi ba, amma mun yi magana da ita ta ce wai baffansu ne ya tsince shi.
Tsintuwa?
Ƙwarai kuwa.
Ikon Allah ke.
Haka ko ta gaya min wallahi.
Kuma gashi ne kamar kurma ne.
Eh wallahi kurma ce baya magana.
Kai ba shi kadai ba ne ba, har da kanwar shi ma.
Har da kanwar shi.
Har da kanwar shi su biyu ne.
Allah sarki. Kai abin ko da tausayi.
Abin tausayi.
Amma anya ba soyayya suke yi da Zainabu ko?
Akwai soyayya dai a tsakaninsu.
Akwai soyayya, ai daga kanima akwai soyayya.
Allah sarki. To Allah ya mana abin da ya fi alkhairi. Mu ma Allah ya bar mu tare.
To, mu tafi ko?
Da wuri kuma haka. Ke kullun za mu hira sai ki ci mu tafi, kullun za mu hira sai ki ci mu tafi.
Kiwo za mu tafi.
Haka za mu ci gaba da soyayya.
To.
In Harira ta.
Dan Allah ko magana nan taku ba za ta kare ba, kawai ko mu tafi abin.
Ai shine mu tafi kawai,
kawai.
To shikenan.
Habiba. Abin da nake so in gaya miki ko? Yanzu kin zama tamfal 'yar gidan nan. Kin ji ko?
Eh.
Saboda haka duk wannan yawan tunani da kike yi, ki bar shi.
To za a bari.
Kuma duk abin da ya faru, ɗauka ya wuce. Da ke da ɗan uwan naki, duk abin da kuke so, in Allah ya yarda, za mu yi bakin ƙoƙari mu ga mun taimaka mun yi muku su. Kina ji ko?
Eh.
Dama can shi baya magana ne?
A'a wallahi da can yana magana amma yanzu ne daga baya samu rashin lafiya.
Ikon Allah. To, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Da ke, kin gane? Da shi, duk abin da kuka yi buƙata, ku yi min magana.
To shi kenan mun gode baba.
Komi za a yi maku tamfal nan muka haife ku. Ai ɗana kowa ne ko? To ki yi haƙuri. Kina ji na ai ko? Ki yi haƙuri. Duk abin da ya kama za mu yi muku in Allah yarda. Kuma ki zauna zukun ki dinga tunanin nan shine raina ka ɓaci. Ki daina.
To daga yau an daina.
Allah ya maki albarka.
Amin.
Allah ya maki albarka.
Amin mun gode.
Yawwa, to tashi ki shiga.
Hari na kwana zan kawo miki, kuma ko kin so ko ba kya so, sai ya cika burina.
Harin kwana mugu, mugu ka ji tsoron Allah. Mugu wata ran zan zama uwar wani, kuma ƴar wani ne ni, kuma ƙanwan wani. Idan aka ma ƙanwanka haka zaka ji daɗi.
Na ga miki, ba a jayayya da ni, sai na cika burina, sai na biya buƙata ta a gare ciwon kwanciyar hankali na. Ke ji na ga miki. Zainabu. Tunda nake soyayya, ban taɓa soyayya mai zafi irin ta bana ba. Ban san abin da na miki bakin yarda da ni. Ki ga mu laifin da na miki. Ina ta bibiye ki da soyayya ta kin yarda da ni. Me ya laifi na?
Ka manta abin da ka gaya min tun bara? Ba a yarda da mugu? Mugu ɗan maciji ne, sara yake yana kisa? A hakan kake son in yarda da kai? Ka zama mutum tukunnan, don ba kai kama da wanda za a yarda da shi ba.
Ba na ga miki ba yi wa mugu wa'azi ba? Dan malamin da yake wa'azi a rigarmu, ni mugu, ni na kashe shi. Abin da nake so da ke, kawai ki tsaya a matsayinki. In kwa kin ƙi, wuƙar mugu za ta yi aiki a kanki.
Mugu babu abin da ke ɗaurewa har abada. Komai ya tsanani maganin shi Allah. Kuma komai ya farko yana da ƙarshe. Allah zai kawo ƙarshen ka.
Yaya Zainabu, me ke faruwa ne kike ta kuka haka?
Ba komai Habiba. Kawai ina tuna ranar da mahaifiyata ta rasu ne.
Da a ce zuciya na ado da maraici, da mu ma zuciyoyinmu ƙyalli za ta yi ta yi saboda ba mu da uwa ba mu da uba, ga shi yayanmu an kashe shi.
Kada ki sake faɗan haka Habiba. Ai a rashin uwa ake uwar ɗaki. Ki yi haƙuri, komai zai wuce, komai ya tsanani maganin shi Allah. Kin ji?
Sannunku.
Ina ku? Daga ina haka?
Wallahi mun fito kiwo ne. Zainabu ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau. Kwana biyu. Yau ba ku je ɗiban ruwa ba ne?
Ba mu je ba wallahi.
Ba mu je, mun tafi
Mun je da safe.
Kin ga sai mu sai yanzu za mu je Wallahi.
Yanzu za ku tafi?
Allah sarki, wannan ita ce baƙuwar taku?
Wallahi ita ce Habiba.
Sannu ko Habiba.
Lafiya ƙalau.
Ya jikin yayan naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
To shikenan Zainabu, sai kun zo kenan. Yawwa.
Habiba.
Na'am.
Dan Allah idan muka je gida, ki gaya wa Sani irin son da nake masa, wallahi ina son shi.
Amma Baffa ya ce kar a gaya masa.
Kin ga Habiba, kake damu. Ni na san ta yanda zan yi da Baffa. Kawai ki gaya masa na saƙo ne. Za ki gaya masa?
In Allah ya zan gaya mashi.
To mu je.
Ku bi su kama min su. Sai na cika burina a kanta.
Babban mugu ya lalata min rayuwata. Ji nake kamar in mutu na ya kashe ni ya huta.
Hai haƙuri ko?
Ina zan sa kaina na shiga uku.
Hai wato shi wannan ya cimma burin shi kenan ko? Dama tuni abin da yake so kenan. Har tsakaninmu da shi Allah ya isa. A Ce ka yi tarbiyyar yarinya tun tana ƙarama. Rana ɗaya ka zo ka lalata ta. To in Allah ya yarda sai mun ga ƙarkenka, kuma mummunan ƙarke. Hai Allah ya isa tsakaninmu da kai kuwa. Yi haƙuri, hai haƙuri, hai haƙuri.
Ki haƙuri yaya Zainabu. Ki haƙuri. Ki haƙuri yaya Zainabu. Ki haƙuri.
To me amfanin shi? Ba gara in bige shi ya mutu ba?
Ka kashe shi ba.
Ah.
Mauɗe. Shin ba ka tsoron ya mutu?
Ai gara ya mutu. Me amfanin shi?
Walija.
Jam Sago. Zainabu.
Na'am.
Ina zuwa haka?
Wallahi zan je kiwo ne.
Ai na ɗauka yau tallan ne kika fito kuma na ga ba tare da fura ɗin ba.
A'a, yau kiwo zani.
Da nona.
Kiwo zani yau.
Yauwa bari in tambaye ki, dama ina so in ganki maganar da muke kenan a nan.
To, lafiya?
Menene gaskiyan al'amarin abin da ya faru da Mugu da Zainabu?
To, abun ba ce komai sai addu'a.
Ya tabbata kenan.
Ya tabbata.
Amma wannan yaro ya zuban mu da wannan riga mutunci. Shekara da shekaru tun da muka taso ba mu taɓa ganin wannan abin kunya ba.
Ko ɗaya.
To wannan yaro kuwa lallai ina ga ƙarshen shi ya zo.
A'a, wannan maganan ƙarshe bai zo ba gaskiya.
A'a.
Ai ni da an ƙyale ni, kashe shi zan yi. To me amfanin shaiɗani?
In ka kashe shi ka ja mana matsala.
Na wannan maganan bai taso ba. Ai shi ne maganan bai taso ba.
Mu da kanmu yanzu mu za a zo.
Addu'a ne kawai, kaga wannan abun kaddara ce. Yauwa, ko mu ma karan kanmu ba mu wuce wannan ba.
Yeah.
Kawai addu'a ne kawai ya kamata mu yi.
Kawai.
Saboda na san a cikin 'ya'yanmu zai wuya a samu wanda zai yi wannan shegantaka, saboda mu muna da kunya.
Sosai.
Akwai kunya.
Shi na Ibro?
Ibro yana gida. Yana gida. To ni ba zan wuce.
Za ki wuce?
Eh, zan wuce, lokaci na gama.
To dama mu ma hanyar zami kuma gashi.
To, shikenan mu jera tare.
To mu je. To.
Yauwa.
Sai na kashe ka, sai na cika burina kanka.
Hai kai mugu, hai shin ba ka tsoron Allah ne wai? Hai me muka yi maka ne wai? Eh? Ƙarya kake! Allah ya yarda na kashe ka. Haɗi. Hai.
Wannan mafarki Allah ya sa ya zama gaskiya. Kai, wannan mugu. Yadda Allah ya nuna min na yi miɗi-miɗi da shi, na yi biji-biji da shi. Kai, da mun huta. Allah da kowa ya huta. Amma ka zo duka addabi mutane. Ba mai jin daɗi, duk wanda aka yi magana ma bai jin daɗi. To alhamdulillah, Allah yadda ka nuna min a mafarki. Allah ka tabbatar da wannan mafarki. Allah ka tabbatar da wannan mafarki. Ta kuma Salame, Allah ya ji kanta, Allah ya ji kan Salame, matan kirki. Kuma zan ƙara samun kamanta. Allahu a'lam.
Lafiya dai yaya Zainabu? Sanyi kike ji ne?
Sanyi ko zafi Habiba. Sanyin da ya wuce tunanin zuciyata. Ina ma da a ce zan mutu in huta da wannan bala'in.
Kar ki bauta ma abin da ba zai bauta miki ba, domin tunani shi ma bauta ne. Da za ki canza tunaninki zuwa ƙwaƙwalwa da kin fi samun kyakkyawan ansa.
Kamar ya kike nufi Habiba? Ban fahimce ki ba.
Ki gina so a kogon da ba zai taɓa ƙafewa ba. Komin lalacewar masa ta fi kashin shanu. In wani bai siya ba wani zai siya. Ki nemi mai ɗebe miki kewa domin yaye hijabin damuwa a cikin zuciyarki.
Zan gwada in gani Habiba. Allah ya sa mu dace. Amma ya aikin gama ya gama. An bar shiri tun rani.
Kar ki damu da abin da ya faru. Kar ki damu, ki daina yin kuka. Kar ki damu da abin da ya faru.
Zan gwada in gani. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ki yi shiru ki bar ni kuka. Ki daina kuka.
Menene? Me yasa kai tagumi? Ba komai. Kai, eh ni. Za ka aure ni? Eh. Kar ka damu, ko ba ka magana, ni ina son ka haka. Ikon Allah.
Ka san me ya faru jiya yaya? Na yi mafarki wai kaka ka biyo ni da gudu. Eh, kai ka biyo ni da gudu. Ka biyo ni da gudu. Kawai wai gawan da zan yi na ga ba kai ba ne. Za ka ci abinci? Eh, abinci. Ka ci abinci fa. Zan fi ka ƙiba. Zinga tafiya haka. Kai kuma kana rama ni kuma in yi ƙiba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, yaya Zainabu.
Ina wuce?
Ga waje ki zauna.
A ai zaman ki.
Ki zauna.
A ai zaman ki mana.
Ki zauna.
Sani da zama. To ke yaya tsayuwa zaki?
Ai wannan firan taku ce ta manya. Bara in je wajen Baffa ya bani labarin mutanen da.
To shi kenan. Sai mun shigo. Kai, kana jin daɗin garin nan iska? Eh, eh. Sosai? Allah mai iko. Abinci? Abinci? Ruwa, za ka sha ruwa? Bari in kawo maka.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.